Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Jina matar aljani. Littafin Malik Al-Ashtar wanda za ku saurara daga bakin Shiraihu Usman a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Esperanza, ban sani ba ko kun taɓa jin wannan sunan, duk da ba suna ba ne na Hausawa, amma masu karance-karance da kuma kallon fina-finan ƙasar Italiya ko na ƙasar Spain ba za su rasa jin wannan sunan ba. Akwai mutanen wannan ƙasashen da dama da ke da irin wannan sunan Esperanza, wanda a Hausance za mu iya ba shi ma'anar sa rai, wato sa rai. Wannan kalmar sa rai tana ƙara wa mutum ƙarfin gwiwar rayuwa, mu ji mun ƙaunaci mu rayu. Sa ran ci gaba da al'amuranmu na yau da kullum da sa ran jiran gobe mai kyau, don haka komai yadda yau ta ƙi mana daɗi, ma sa ran gobe za ta zo da daɗi. Wannan kalmar ta yi tasiri sosai a gun 'yan tagwaye, yadda ba su fidda ran ganin samun lafiyar iyayensu ba. Yau gashi cikin ikon Allah sun gani. Aya da Ayu ne kwance kusa da mahaifiyarsu tana shafa sumar kansu, farin ciki ne mara misaltuwa a kan fuskokinsu. Tun da Jina ta farfaɗo suke liƙe da ita ta yadda ba su ma yi ƙoƙarin sanar da shauran 'yan gidan ba. Ganin abin nasu ba mai ƙarewa ba ne, Jina ta ce musu su je su kira Sara. Babu wanda ya motsa cikinsu, kowanne jiran ɗan uwan shi ya je yake. Jina cewa ta yi Ayu ya je ba tare da yana so ba ya tashi zuwa aiken. Sara, Abdul, Nafi, mama ta tashi. Yana faɗar haka ya juya da gudu ya koma wajen mamashi. Sara sakin ƙwaryar da ke hannunta ta yi, ƙwaryar kuwa ta fashe, abin da ke ciki ya watse a ƙasa. Ko rige-rigen shiga suka yi ita da 'ya'yan nata zuwa ɗakin Jina. Alhamdulillah, abin da suke ta furtawa kenan tsananin murna, babu wanda iya tambayar ta yaya aka yi ta warke, ko ta yaya gashin Jina ya sake fitowa, wanda hakan aikin 'yan tagwaye ne. Dawowarta a Jina da suka sani shi kaɗai ma ya ishe su. Sara da Nafisa har da kukan murna suka yi, shi kuwa Abdul rungume Jina ya kamar ba zai sake ta ba, suna ganin wannan wani iko ne na Allah. Shiru ɗakin ya yi na wani lokaci kafin Sara ta ce, Abdul, ka raka ‘yar uwarka kasuwa ta siyo wani abin da za a gyara wa Jina, na san dole tana jin yunwa. Ta faɗa tana miƙa wa Nafisa jika 5. Yanzu kuwa anti, Nafisa ta faɗa da hanzarinta na son zuwa kasuwar. Fita ta yi, Abdul ya bi bayanta. Bayan tafiyar su Jina ta fara kuka. Ki daina kuka mama, cewar Aya. Ki yi shiru Jina, ki daina kuka, Sara ta faɗa. Na tuna komai Sara, komai ya dawo min, yarintata, dangina, komai. Rungume ta Sara tana cewa ki yi haƙuri, komai zai wuce. Yanzu dai ya kamata ki kwanta ki huta. Ba zan iya ba, ba zan iya ba Sara. Take ta maimaitawa tana kuka. Abubuwa da yawa ke ta dawo mata, tana cikin farin ciki amma tunawa da rayuwarta ta baya ne ya sanya ta kuka, ba ma kamar ranar da ta rabu da dangin nata. Abin da ya fi ɗaga mata hankali shine rashin sanin halin da iyayenta suke ciki. ‘Yan tagwaye sun fahimci halin da mahaifiyar tasu take ciki, shi yasa da Sara ta yi masu tayin su fita su masu ta ɗan huta ya sa ba su yi musu ba. Tana zaune ita kaɗai cikin ɗaki, tun daga nesa take iya jiyo alamun zuwan Falli. Rarraba ido ta fara ko za ta gan shi. Ba ɓata lokaci sai gashi ya bayyana kusa da ita, duk da ya canja hakan bai hana ta kasa gane shi ba. Falli! Tsalle ta yi ta faɗa kan shi, shi ma cike da murna ya ce, Jina masoyiyata, na yi tunanin na mutu, ba zan sake ganin ki ba, ba za mu taɓa dawowa da soyayyarmu ba, na yi kewarki sosai. Ni kuwa ban ma iya tuna rayuwata ta baya ba, amma ina jin kewarka sosai a cikin raina. A baya na daɗe ina jin akwai abin da na rasa wanda ya zama tamkar cikon ɓarin jikina. Ba za mu ƙara faɗar haka ba, babu abin da nake so da ya wuce ki kasance kullum a cikin hannuwana har na sauran kwanakina. Har abada ba za mu sake rabuwa ba. Ina tabbatar miki ba zan jure ba, idan haka ta kasance zan mutu ne a nan take. Haka suka zauna tsawon wani lokaci, Jina ta manta da abin da take son ta tambaye shi, shi kuwa Falli ji yake da ya matsa ko na 'yan daƙiƙu ne to zai ƙara rasa ta. Da wannan tunanin har lokacin da Sara suka dawo ɗakin bai tafi ba, amma su ba sa ganin shi. Kowa na gidan na nan amma ban da Dauda. A take Jina ta ji ba daɗi, tana da wani auren da wani mutumin, anya kuwa Falli ya sani? Tambayar take wa kanta kenan. A take kuma Ta ba kanta amsa, wataƙila bai sani ba, tunda bata ga wata alama da ya nuna mata ba. Haka gidan suka zauna ana ta hira har dare ya raba tsakiya kafin kowa ya je ya kwanta. Sai dai Falle da Jina ci gaba da hira suka yi kamar ba za su ƙare ba, kamar za su ba junansu labarin duk abin da ya faru tsayin rayuwarsu. Zuwa can Jina ta jero masa tambayoyi: wai me ya faru bayan bani nan? Ta yaya aka yi na ɗauki tsawon wannan lokaci ban tuna rayuwata ta baya ba? Ina su mama? Fuskar Falli juyewa ta yi zuwa ta damuwa, sai kuma ga hawaye sun zo masa. Mama ce, ita ce ta mantar da ke komai domin ki rayu nesa da mu, kuma kar ki yi tunanin dawowa, domin rayuwa a cikinmu haɗari ne gare ki. Ranar da kika tafi, kin tuna? Eh, a ranar da muka yanke zama na har abada tsakaninmu, rana mafi daɗi a gare mu. Murmushi kowannensu ya yi kafin kuma fuskar Falle ta sauya. A ranar ne kuma duk wani baƙin ciki ya shigo rayuwarmu. Labarin duk abin da ya faru ya bata har zuwa lokacin mutuwar iyayensu. Dakatawa yana kallon Jina ta kasa daina kuka jin labarin halin da masoyinta ya shiga. Hankalinsa ne ya tashi, baya son ganinta cikin wannan halin, sai dai ya fi shiga tashin hankali da ya tuna yadda za ta ji idan ta ji mutuwar iyayensu. Kaɗe shi kuwa ta yi tambayar, su mama fa suna ina? Sun ka faɗa min Falli, sun mutu. A'a, ba gaskiya ba ne, ka faɗa min ba gaskiya ba ne Falli. Mama ta yi min alƙawarin ba za ta bari na ba ni kaɗai. Za ta kasance da ni har tsawon rayuwata, kuma ita da baba za su ga jikokinsu da za na haifa. Jin labarin mutuwar iyayenta duka biyun a lokaci guda ba ƙaramin tashin hankali ba ne gare ta. Ta ci kuka sosai kamar hawayen nata za su ƙare. Falli kasa jure kukanta ya yi, ya haɗe bakunansu wuri ɗaya, wani zai ɗauka kisin ɗinta ne yake, a'a, yana ƙoƙarin zuƙe duk wani zafin da Jina take ji ne ya mayar da shi jikinsa. Jina ta gane hakan sai dai ƙoƙari ta ƙwaci kanta, amma kuma shi ya hana. Falli har sai da ta kai zafin ya yi masa yawa, kasa jurewa ya kwanta kan gadon. Jina za ta yi magana ya dakatar da ita da hannu, shiru ta yi tare da kwantowa kan ƙirjinsa. A hankali a hankali ya ji zafin yana raguwa, ya gama fahimtar Jina maganin duk wata cuta ce gare shi. Bacci ne ya ɗauke Jina, shi kuwa ya kasa bacci domin wani sabon tunani ne ya takura shi. Shin ko za ta iya yafe masa idan ta san abubuwan da ya aikata mata domin ƙwaƙwalwarta ya dawo? Akwai wata budurwa a wani ƙauye mai suna Kurya. Ƙauyen ya sami sunan dalilin wani shahararren ƙasurgumin ɓarawo da ke da wannan suna, don ƙwarjininsa da tambaya har masu kaɗa masa take ke gare shi. In zai je wurin fashi, shiru wurin ya yi, ba abin da suke saurare face labarin da Sara ta fara ba su. Tun da rana ta faɗi, Jina da Nafisa ke ta roƙonta akan ta ba su labari kamar wasu ƙananan yara. Allah ya yi masu son jin labarai, ba kamar Nafisa ba ma da za ta iya ganin littafi ba ta karanta shi ba. Har ma ta fi ƙarfi a na tatsuniyoyi irin na su Shehu Jaha, Magana Jari da makamantansu. Daga ƙarshe dai sun shawo kan Sara har ta amince za ta ba su, amma sai bayan an ci abincin dare. Bayan an kammala komai, babbar tabarma suka shimfiɗa a tsakar gida, kowa ya zauna banda Dauda da kowa ke tunanin ya tafi ƙauyensu. Tun kafin farfaɗowar Jina sakamakon wata wasiƙa da ya ajiye musu. Sara ta cigaba labarinta: a tsakanin Kurya da wani ƙauye tafi da kwarinka akwai wani surƙuƙin daji. To a wannan dajin Kurya ke zuwa ya tare duk wani mai wucewa ta nan ya yi masa fashi. Kurya dai ya kasance ƙaton gaske ne, gabjeje baƙi ƙirin kamar gawayi, da gashin baki da jajayen idanuwa, gashi da ƙwarjini da komai ƙarfin halinka da jaruntarka in kun yi arba sai gabanka ya faɗi. To wayewar gari duk sai ka ji an ce yayi duk wayewar gari sai ka ji an ce yayi fashi. Kuma yakan zo da jakai ne ya lafta musu kayan da ya fashin, ya kora ya tafi cikin dokar daji inda ya kafa bukkokinsa, ya yi dangar kara ya kewaye ya jibge su a nan. Kuma ya yi rumbuna da yakan zuba haƙoran mutanen da ya kashe, wato ko mutum nawa ya kashe a ranar sai ya bi su da ɗaiɗai ya cire haƙori guda na kowanne ya kai rumbu ya jefa, da haka sai da ya yi rumbu guda cike da haƙoran mutane. Wannan mutum sai ya zama abin hirji da neman tsari a wurin matafiya, kai ta kai intaha dai ya kashe hanyar, in ka ga wani ya biyo to baƙo ne cikin rashin sani. Ana cikin wannan halin ne sai mutanen da ke ƙauyukan nan biyu suka rinƙa ƙaura, sai dagatan ƙauyukan biyu abin ya dame su don sun ga mutanen sun kusa ƙauracewa su bar ƙauyukan, sai suka haɗu suka yi shawara suka zartar da cewa kada kowa ya tafiya sai cikin ayari ɗauke da makamai, tunda sarkin yawa dai ya fi sarkin ƙarfi.
Ko kurya zai ɓullo dai sa gabza da shi, kuma suka ce duk wanda dalilin kurya ya zo hannu za a ba shi lada mai yawa kuma a ɗauke masa biyan haraji. In kuwa mace ce, to mijinta ko iyayenta sun huta da biyan kuɗin ƙasa muddin ransu. Wata rana sai samarin wannan ƙauye suka tafi yawon tsarince a tafi da kwarinka. Sai wani saurayi daga cikin samarin ya sami wata budurwa a ƙauyen Akawala kyakkyawa, sai ya ce yana son ta, sai ta ce ita ma tana son sa. Ya tambaye sunan, ta ce masa sunanta Ayashe, ta tambaye shi nashi sunan, ya ce mata Mazgau. Ayashe ta yi dariya ta ce, wannan suna naka bai dace da kai ba, don ga alama dai sunan ya cancanta da masu ƙarfi ne. To amma kamar nan taka wa za ka iya mazgewa? Hala dai sunan kakanni ne wannan. Mazgau ya amsa mata ya ce, "I, na yadda tunda an ce alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba, to amma ba a dukkan lokaci ba, wani sai ki gan shi ki raina, amma in wuri ya wuri sai ya baki mamaki, ya yi maki bazata." Mazgau ya yi sallama da budurwarsa, ya tambaye ta ran da za ta zo ƙauyensu kuriya, ta ce masa za ta rinƙa zuwa a duk ran kasuwar ƙauyensu don cin kasuwa. In ta kwana ta ci kasuwar, ta juyo suka yi sallama ya tafi. A yashe ta riƙe alƙawarin da ta yi masa, a duk ranar kasuwar ƙauyen su Mazgau sai ta je masa a tsarince. To a duk lokacin da ta je, in suna taɗi na hirar saurayi da budurwa, sai takan ce masa, "Shin me yasa ne kai baka cika zuwa ƙauyenmu ba, sai ni ke zuwa naku, ko don ɓarawon nan ne ɗan fashi da ke tare mutane?" Mazgau ya amsa mata cikin ruba ya ce, "Shi ɗin me, ya isa ma? Ji kika yi an ce maza mata ne?" A yashi ta ta ce masa, "Haba, ai ko a matan ma suna kaɗai suka tara, amma ai akwai muna mata, akwai mataye, akwai kuma mata, kai har ma da mateku. Ashe baka da labarin wata matar da tafi namiji jarunta, don kuwa ta kowace hanya ya bi ta dama shi ta shanye a nan." Sai Mazgau ya ce, "Don Allah rufe mana baki, namijin banza ba, in dai ban da baki da mai mata suka fi maza." A yashi takan ce, "To a bar wa ranar gwaji wannan sani, sai ran da ta zo." A yashi ta cigaba da zuwa tsarance wurin Mazgau har dai ta gaji, shi da rana ɗaya bai taɓa zuwa mata can ƙauyen nasu ba. Tun dai daga ranar da suka sadu, ashe dai shi a ransa tsoron gamuwa da ɗan fashin nan yake yi, kuri ne kawai yake yi wa Ayashe. Ta ce masa, ko kuriya ke hana shi zuwa ƙauyensu ganinta? To ana haka har sai Ayashi ta soma shan jinin jikinta, ta ce, ko baya son ta ne shi yasa baya zuwa. Ran da ta je sai ta sake tambayarsa dalilin da ke hana shi zuwa, sai ya kawo mata waɗansu dalilai marasa ƙarfi, ya ce su ne suka hana mata samun sukunin zuwa. Daga nan sai Aisha ta ce, "Haba Mazgau, ku maza dai kun raina hankalin mata, alhali kuwa ba ku san bakan mukan baka kawai muke yi maku ba, don mu ga iya gudun ruwanku. Kai dai kawai matsoraci ne. Kuriya ke hana maka zuwa ƙauyenmu, ni kuwa in faɗa maka yau, ni fa ba matar matsoraci ba ce. Daga yau in baka je ba, ni ma na daina zuwa maka." Mazgau ya murtuƙe fuska ya ce, "Haba." Mazgau ya murtuƙe fuska ya ce, "Haba, ki dubi duk tili na ki ce da ni matsoraci, yau duk duniya akwai wanda nake tsoro in ban da wanda ya halicce mu. To yau in za ki koma har gida zan kai ki in kuma dawo komai dare, kuma ta nan wajen sarƙaƙiyan itatuwar kukokin nan inda yake laɓewa, ta nan za mu yi mu shige." Ayashi ta ce masa, "To in dai kai namiji ne sosai sai ka bari sai dare ya yi tsaka kana mu bi mu tafi." Wa ke son ya ji ƙarshen labarin? Sara ta tambaye su, dukkan suka amsa da ni. To ku yi addu'a Allah ya nuna mamu gobe iwar haka lafiya, domin sai gobe zai a ƙarasa muku labarin. Cewar Sara kafin ita da Abdul su ƙyalƙyale da dariya. Don Allah Sara ki ƙarasa mana, cewar Jina da Nafisa. A'a sai fa gobe, kun ga har 'yan tagwaye sun yi bacci. Don Allah na ce a'a, ba kyau haka fa Anta Sara, ku yi kamar ni ku yi imagine shauran labarin. Abdul ya faɗa yana ci gaba da dariya. Harara Jina da ‘yar uwar tashi suka watsa masa, shi kuwa kamar sun ƙara tunzura shi ya ci gaba da dariya. Falle da shi ma yake wurin yana sauraron labarin ba tare da shauran na ganin shi ba ya raɗa wa Jina a kunne, "Kin ga mu je mu kwanta, tana da gaskiya, dare ya yi." Haƙura ta yi a kan ta jira gobe a ƙarasa mata labarin. Ɗaukar ɗaya daga cikin 'yan tagwaye ta yi ta nufi makwancinta, ita ma Sara ta ɗauki ɗayan ta wuce. Nafi kuwa sai da ta gama gunaguninta, Abdullahi yana mata dariya kafin ta je ta kwanta. "So nake na gabatar da kai a wajensu," Jina ta faɗa bayan sun koma ɗaki ita da Falle. "Kina tunanin za su yarda da ke, ba za su yi miki kallon mahaukaciya ba?" "Wataƙila, amma zan gwada."
Na gaji da ɓoyewa idan zan maka magana. Murmushi ya kafin ya ce, yanzu dai ki bacci, kin san dare mahutar bawa ne, gobe sai mu yi maganar. Shikenan, ka tashi lafiya bugun zuciyata, ki tashi lafiya sanyin idaniyata, ka tashi lafiya masoyina, ki tashi lafiya rabin raina, ka tashi lafiya numfashina, ki tashi lafiya tauraruwata. Haka suka ci gaba da yi har sai da bacci ɓarawo ya yi awon gaba da Jina. Washe gari kamar kullum Sara ce ta fara tashi ta yi alwala, sannan ta tara shauran domin su yi sallar asuba. Bayan sun gama ta shiga haɗa abin karin kumallo, tarar da ita Jina ta tana janye da 'yan tagwaye. Ina son in taya ki aikin nan, amma waɗannan masu kamar danƙo suna manne mani, sun ƙi sake ni. Dariya Sara ta tare da cewa, to ba dole ba, irin daɗewar da suka yi da kewarki, idan muka sake ki za ki faɗi kuma ba za ki buɗe idanu ba. Cewar Ayu, ita kuma Aya ta ƙara da cewa, eh, ai idan muka riƙe ki haka ba za ki faɗi ba, bare ki sake rufe ido. Sosai Jina da Sara ke dariya, sai dai kuma lokaci guda suka shanye dariyar ganin Aya na kokawar neman numfashi kamar an shaƙe ta. Aya, Aya, me ya same ki? Yi min magana ‘yata, Sara. Yi sauri ki bata ruwa. Jina bata kai ga yin ƙura taku guda ba ta ga yadda ta zube ƙasa sumammiya. Ba tare da shakkar komai ba ta ƙwala wa Falli kira ta hanyar kiran sunan shi. Lokaci guda suka zo shi da su Abdul. Me yake faruwa? Inna lillahi, Aya, cewar Nafisa. Falli, kai wani abu, ba ta motsi. Shauran kasa fahimtar ko da wa take magana suka yi. Abdul ne ya shiga rarrashin tare da ce mata tashi su je asibiti. Me yasa ka ƙi cewa komai ne? Ka san abin da ya same ta ne? Cewar Jina ba tare da ta damu da shauran ba sa ganin ko da wa take magana ba. Abdul fita da gudu neman abun hawa. Mama ta mutu ne? Cewar Ayu da ke ta rizgar kuka bayan ya yi iya ƙoƙarin shi ganin ya tayar da ‘yar uwar tashi. A'a, na tabbatar bata mutu ba. Kin ga Jina, ki tashi mu tafi asibiti. Wai me kake nufi ne Falli? Me yasa ba za ka yi komai ba? Ki yi haƙuri ki yafe min Jina. Sai a wannan karan Falli ya buɗe bakinsa. Haƙurin me kake bani? Ka yi wani abu mana. Rungume ɗaya ta yi jikin tana kuka, ta kasa gane komai, amma ta san duk abin da Falli ya kasa to ko likitoci ma wahala ce za su sha. Ki tashi kin ji ɗiyar mama, kada ki yi wa mama haka, don Allah mama na son ki, ki magana a yata. Kasa jurewa Falli yayi ya ɓace daga wurin. Bayan ya ɗan yi nisa da su ya fashe da kuka yana mai da na sani da jin haushin kansa. Kwanakin nan cike suke da jin daɗi a gare shi ta yadda har ya manta meye silar samun farin cikin nashi. Tunawa yayi da ranar da ita ce silar faɗawar 'yar shi wannan hali, ranar da ita ce ya yi wannan mummunan zaɓin. A lokacin da yake kwance kafin su samu lafiya shi da Jina, ya yi tunanin komai ya ƙare masa, rayuwarsa ba da ta Jina da kuma soyayyarsa, babu wani shauran ƙarfi da ya rage masa ta yadda ko idanu baya iya buɗewa. Wani abu ya ji ya soke shi, ya tunanin ko mutuwa ce, amma sai ya ji ana kiran sunansa, Falli, Falli. Haka yake ji ana faɗa cikin raɗa, sai mai kiran nasa ya cigaba da maimaitawa kafin ya buɗe ido da ƙyar. Ƙara rufe idon nasa ya yi ya sake buɗewa domin tabbatar da ko wace ce a gabansa. Ba kowa ba ce face Hindu. Murmushi ta yi masa, daman ta yi alƙawarin za ta dawo, gashi yanzu ta cika. Farawa ta yi da faɗin, zan iya fitar da kai daga wannan halin. Ƙoƙarin yin magana Falli ya yi amma ya kasa. Ganin haka ta ƙara da cewa, ni ce kaɗai zan iya taimakon ka. Sake iya ƙoƙarinsa ya yi ganin ya yi magana, amma bakinsa ne kawai ya motsa. Sauti bai fita har sai da Hindu ta tsikara masa wani abu kamar allura. Na roƙe ki ki taimake ni. Wata bahaguwar dariya ta yi ta jin daɗi jin ana roƙonta. Ta san a duk lokacin da aka roƙe ta to za ta samu abin da take nema a matsayin na fansa. Tabbas zan taimake ka. Ina ce tsakanin aljanu akwai taimakekeniya, ta faɗa tana wani ɗage gira, sai dai Falli ya fahimci me take nufi, tana son ya ɓata wani abu a matsayin fansa. Kaga Falli, na san ka da wayo, kada ka ce min yanzu ka zama sakarai, 'yan tagwaye, yauwa, ko kai fa? Ba zan iya yin hakan ba. Ƙwarai kuwa za ka iya, kuma ai ba duka nake so ba, ɗaya daga cikinsu nake so. Jina ba za ta taɓa yafe min ba, ai za ku iya sake haihuwar wasu. Ke kin san ba a cika samun irinsu su rayu ba. Ni wannan ba damuwa ta bace, ba ku da lokaci mai yawa, gara da sauri ka yanke abin da ya fi. Ba zan iya yi wa ‘ya'yana haka ba. Kana tunanin za su yi tsawon rayuwa ne bayan mutuwar ku? Me kike nufi? Suna rayuwa ne dalilin alaƙar da ke tsakaninka kai da Jina, kuma wannan alaƙar ta rushe. Kai da Jina za ku mutu, bayan wasu kwanaki su ma za su bi ku. Ni ban yadda ba, hakan ba zai yiwu ba. Yadda da ni wannan ruwanka ne, amma ka sani za ka yi nadama. Wataƙila Hindu ƙarya take masa, domin irinsu a shirye suke su yi komai domin cimma burinsu. Ko ma dai ta yaya, Falli ya yarda da maganarta, amma kuma cikin zuciyarsa yana jin kada ya yarda da wannan matar.
Sai dai san shi da ya ga ya dawo da Jina ya fi komai ƙarfi. Rufe idanunsa ya yi na wani lokaci, hawaye masu zafi suka zo masa kafin ya ce, "Na amince." Wani murmushin ƙeta Hindu ta ta ce, "Abin da ya dace ka yi kenan, Jina ba za ta yafe maka ba." Me ya kamata na yi yanzu? Za ka jawo ɗaya daga cikin 'yan tagwayen a nan sai ka ba shi wannan ruwa ya sha, tana ta faɗa tana miƙo masa wata 'yar ƙaramar kwalba da wasu ruwa a ciki. Ka san yadda za a iya sha wannan ruwan ba tare da wata tilastawa ba, zai ɗauke shi sa'o'i 48 kafin ya fara aiki a jikinsa. Daga nan kuma me zai faru? Daina hanzari, za ka gani, ta ba shi amsa da wani makirin murmushi a fuskarta. Karawa ta yi da cewa, kuma sai ka yi sauri domin abin da na maka yanzu domin ya ƙara maka ƙarfi ba mai daɗewa ba ne, dole sai ka hanzarta kafin ya ƙare. Ni zan tafi, kuma idan ka yi abin da na ce maka ba za ka ƙara ganina ba. Tsaya ki tafi da wannan fatalwar taki, Falli ya faɗa yana kallon Dauda. Daina kishi, Jina kai kaɗai take so, ta faɗa tana dariya. Ba na son ƙara ganin shi domin ban san me zan yi masa ba. Kar ka damu, zan tafi da shi kuma ba zai ƙara dawowa ba bare ya kawo muku cikas tsakaninka da Jina. Tunani Falli yake ko wannan ita ce mafita gare shi, sai ta wata murya cikin kanshi na ƙara tabbatar mashi ko ba komai Jina za ta dawo gare ka kuma komai zai koma kamar a ranar ku ta farko. Za ta yafe maka domin za ta fahimce ka. Kamar yadda Hindu ta ce, har ƙarfin jikinsa ne fara janyewa a hankali. A take rufe idanunsa, tunanin Aya ta yadda har ita ta ji babanta yana son ganinta. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga ta bayyana a wurin. "Baba, ka tashi? Na yi tunanin ko kuskure ne aka samu na ji kana nema na. Yi haƙuri na baka kai ɗaya. Muna tare da mama ne a asibiti, yanzu muka dawo gida." "Kar ki damu 'yata. Ya mamar taku take?" "Ba sauƙi, ko motsi ma ba ta yi," ta faɗa tana ƙoƙarin yin kuka. "Kar ki kuka 'yata, komai zai wuce." "Ta yaya? Ba mu san meye abun yi ba, yanzu a ina za mu sa kanmu idan kun tafi?" "Kada ku tafi don Allah, zo nan." Kwantar da ita bisa ƙirjinsa tare da ƙanƙame ta, a hankali ya fara kuka. Falle har ya riga da ya yi zaɓi, kuma Aya ya zaɓa ita zai sadaukar. Kuna tunanin to me yasa bai zaɓi Ayu ba ko? Falle ya san abin ba zai zo da sauƙi ba idan Ayu ne. Dubban tambayoyi ne zai yi ta yi masa, kuma zai ce sai ya karanci tunaninsa ko kuma ya tilasta shi sai ya faɗa mashi gaskiya, daga nan ya gano dalilin da yasa zai yi haka. Ita kuwa Aya tana da bambanci da ɗan uwan nata. "Karɓi sha wannan," ya umarce ta tare da miƙo mata kwalbar. "Me shi baba?" "Ki sha don Allah." Nan take Aya ta karanta tunanin mahaifin nata, sai dai bata kai ga yin wani nisa ba ganin cewa ya bata ne domin ya cece su gaba ɗaya. Wannan ma kawai ya ishe ta, ba sai ta ƙara sanin wani abu ba, domin ita ba mai son sanin sirrin wasu bace. Bata yi wata wata ba ta ƙarfa ta shanye, hannu sa ta goge hawayen da babanta ke zubarwa ba tare da ta san dalilinsu ba. Haka suka zauna shiru suna jiran sakamako. Kamar walƙiya Falle ya ji wani ƙarfi na shiga jikinsa, kowanne ɓangare na jikinsa na komawa kamar sabo. Ihu Aya ta yi tana kiran sunan babanta, "Baba!" Sakamakon ɓace mata da ya yi ba ta ganinsa. Tana cikin wannan tube-tuben ta ji ya kira sunanta, "Aya!" Baban ta gani tsaye cikin ƙoshin lafiya a bayanta, tsalle ta yi ta rungume tana murna. "Ka warke baba, ka warke!" Wata murya suka ji a bayansu. "Aya, Aya, mama ta tashi." Cak Ayu ya tsaya ganin mahaifinsa a tsaye, da gudunsa ya faɗa jikinsa yana murna, ita kuma Aya ta ruga domin ganin mahaifiyarsu. Wata sabuwar ƙara da jiya ta saki ita yi sanadin dawo da shi daga tunanin da yake, da gudunsa ya ƙaraso wurin, kasa ɗaukar shi ƙafafun suka yi tsabar ruɗin da ya shiga. Yanzu ba wai Aya ba ce kaɗai kwance da alamun babu rai, har da Ayu, sai kuma Jina ta fara wani abu kamar zautacciya, nan fa shi kanshi ya kasa fahimta. To jama'a, anan za mu dakata a cikin littafin Jina Matar Aljani, littafin Malik Al-Ashtar, wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan na alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zaran mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.